والسلام على أشرف المرسلين وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci don ci gaba da faɗakarwa cikin littafin mai albarka mai suna Kitabul Kaba'ir, ma'ana sharhin shi. Yau muna 9 ne ga wata, wani wata ne ciki?
9 ga watan 12.
18.
9 ga watan 12.
Ga watan shida, shekara ta 1444, daidai da
47.
Yawa, da 47. Daidai da 47. Watan Bature ba. Nawa? 9 ga wata. 9 ga wata. 12, shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu. Wane alkaba'ir ne? Faɗa kadai ɗari. Ko? Yan fashi da makami. Muka za ina? Eh, haka. Idan shayi 154. Da uku ko? Eh, haka nan na gani. To muna magana kan qudda'ut tariq, ɗan fashi da makami, ma'ana yanke hanya, a hana mutane su wuce, ba wucewan kaɗai ba, a cuce su ko a kashe wasu ko a ƙwace musu dukiya da dai sauransu. To shi Shafi'i ya ce har yau, aidan har yau, ya haddu, ana haddi ga kulla wahidin, ga kowane ɗaya cikin ‘yan fashi da makami, da kadar fi'ilihi, gwargwadon aikin shi. Yau a dunkule ayar sai ta nuna maka kamar kowane za a mishi wancan yanke hannun da saɓani ko kuma to, amma sai mu duba mu gani shi ɗan fashin nan da ya kashe ya anshe dukiya, mun gane ko? Yawwa, ya anshe dukiya ko ya kashewa kawai ko hirgita hanya ya hana mutane bin hanya, gwargwadon aikin shi shine za a mishi haddi akan wannan. Ya ce wa man akhafa sabila, wanda ya tsoratar da hanya, tsoratarwa, muna ganewa, bai kashe kowa ba amma ya hana a wuce. Eh. Yawwa, to na ji sadarar farko ko? To na ji wa man wajaba alaihi alqatalu, haka ne na gani, faman kenan. Eh, faman wajaba alaihi alqatalu, wanda kisa ya zama wajibi a kan shi, a kashe shi, wasalbu da kerewa, ma'ana a je a ɗaure shi a falwaya ko a wani icce, duka ya haɗa, kisa ya hau kan shi, kerewa ya hau kan shi, ba bi kenan ba? Yawwa, to shine ya ce qutila, to a kashe shi qabla salbihi, kamin a kere shi. Ko mu gane wani bayan ko? Yayi abin da ya haɗa da kisa da kerewa. Ai da ma suka ce idan ta kama za a bi wani wani za a fara yi. Yawwa, an gane ko? Ya ƙwace dukiya ya kashe. To yanzu da kisa da kerewa ta hau kan shi. In an ce kerewa, kamar yadda an sha bayani, a je a wajen gindin falwa a ɗaure shi da ran shi ko bayan ya mutu, duka malamai suka ba da wannan zaɓi. Ina fata an gane ko? Yawwa, to ya guda biyu sun hau kan shi, da kisa da ɗaurewa shine kerewa. To ya ce ina ne? Yawwa, qutila qalba salbihi, to a fara kashewa kamin a je a ɗaure shi a falwaya ko a wani ice ko a drum kamar yadda ake yi da. An gane ko? Yawwa, domin me aka ce a fara kashewan? Karahiyatu ta'azibihi, wato dan kin azabtar da shi.
Kaga an kashe shi, sanda za a kere shi bai ma san abin da ake ba, ko ba haka ba? Kamar an dan hutar da shi. An fahimta? Amma yanzu aka ce a ɗaure shi, yana nan yana jiran kisa. Ai mun sani dai yana cikin tashin hankali, to amma dai tashin hankalin yahi, ko ba haka ba? Eh, to irin shi wai sulabu salasan, irin shi wanda yake za a ce a kashe sannan a kere ko, to sai an ɗaure shi kamin abin nan, sai an ɗaure shi a ɗan kwanci sau uku. Yawa, sai an yi wannan sau uku. Mun fahimta ko? Eh, sau uku shine waya sulabu salasan, a yi mashi wannan kerewan sau uku. Sun yanzu sannan a saukar da shi. Mun fahimta ko? Wa'ana a kwance a saukar da shi. To wannan kenan ko? Eh, ya ce wa man wajaba alaihi alqatalu, wanda kisa ne kawai ya hau kan shi, kisa ne kawai, saboda shi bai kashe wani ba, abin nan bai abin gaba, yawa, bai ƙwace ba, ma'ana kenan duna salbi, ba kerewa. Kutila, a kashe shin kawai. Wada fa'a ila ali wadda fi'a kenan, sai a miƙa shi zuwa ga mutanen shi, iyalin shi. Ya dafa nuna hu, a ce to ga mutumin kunan, ku je ku rihe. Haka ake yi dama. Ina fatan gane ko? Eh, ga mutumin da kunan, hukunci ya hau kan shi, an kashe shi, ku je ku rihe. Mun fahimta ko? Yanzu kuma waɗannan mutane kaga cewa suke yana nan sai su rufe shi da mutum da su kashe, ku je ku ɗauka ku rihe. Haka suke yi ko? Sai me? Wa man wajaba alaihi alqada'u, wanda yankewa ta zama wajibi kan shi. Waccan aya ce ki ta yake ta mata falle falle fa, don ka ɗauka da aka wani dunkula haka za a aikin a gwargwadon laifin ka, gwargwadon hukunci. To shi yankewa ne a kadau, yanke hannu ne kawai ya zama wajibi kan shi, dunar katali, ba kisa, saboda me? Ya ƙwace dukiya ne, ko ba haka ba? Eh, a ya ce dunar katal ko? Yawa, shine ce fa menene? Fa qudi at yadahu yumna, sai a yanke hannun shi na dama. Summa husimat, sannan sai a cocina hannun shi cikin tafasasshen man gyaɗa ta.
Shi ne magani.
Shi ne maganin zubar jini, maganin zubar jini, kada jini ya sare shi. Idan aka yanke hannun shi ba a tafasa man gyaɗa an cocina hannun ba, to jini zai iya Sare shi, zai mutu kuma.
Sare shi.
Daga nan kuma kun yi kashin kai, kun yi kashin kai kuma.
Aka sa man gyaɗa kuma ya mutu, ya kenan?
Shi ne yake ce maka a sa man gyaɗa ya mutu, a su ma kawai zai ba zai mutu ba. Eh mana, sai su a zo a shirya komai da komai, ga man gyaɗa mai zafi tafasa. Amma insha Allah an dai san akwai mahaɗin ƙwaron kwana, ba zai mutu ba duk wannan. Masu babbakewa su babbake su rayu, an suna da yawa. To a halin yanzu a yi wannan, in za da ana shari'a za a yi a halin yanzu magaji, yawwa, a yanzu ba za a yi ba.
Ana yin.
Yawwa, ga likita kusa, yawwa, ga likita kusa.
Ga chemical.
Yau sai an yankan, sannan sai a yi maza a yi abin da zai ɗauke jini. Yanzu ba za a yi wannan ba. Eh, saboda yanayin canjin zamani. Dama an ce hukunci na canzawa da canjin zamani. Matuƙa amma da an yanke hannun nan ba a ce an mashi wani abu da zai jinin zai tsaya, to mutuwa zai yi. To kaga an kuma yi wadda ba a so. An gane ko? To an yi wannan ko? Bayan haka sai gashi ya dawo ya ƙara sata. Wasu riƙa ya sata, da ya dawo ya sata saniyan kashi na biyu. Kuda at rijlahu yusra, sai a yanke kafar shi tagun. Muna ganewa ko? Tagun kuma ai da dama aka yanke. Yawwa, dama aka yanke. Bayan ada, idan kuma ya dawo wasu riƙa ya ƙara yin sata. Kuda ad yadahu yusra, hannu kuma yanzu na hagu, yanzu bakin yan hannu. Mun fahimta ko? Sai a yanke kuma. Duk tare da sa wannan tafasasshen man.
Sai ina saboda mai lima ruya, saboda abin da aka ruwaito anan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, qala, yace fi sariki, game da barawo, yace in saraka, in ya sata, faqada u yadahu, ku yanke hannun shi. Summa in saraka, sannan idan ya ƙara yin sata, faqada u rijlahu, ku yanke kafar shi. Summa in saraka, sannan idan ya ƙara sata, uku kenan ko, faqada u yadahu, ku yanke hannun shi. Kun ga yanke hannu biyu da ƙafa ɗaya, sauran ƙafa ɗaya. Kila kace ya za a yi haka nan, abin ne wanda zai yi, wallahi wa yake yi, saboda duk abin da nasu ya wanda zai yi, sai dai a ce nadir, a ce nadir. Yana yi wa a haka ɗin ya ƙara sata, saboda wata abu ne in ya zama jibiliya, to ba wayan da za a yi, sai ka zama abin kamar wani irin ciwo, sai ya zama kamar ciwo. To daga nan idan ya na huɗu ba, malamai suka yi ta magana. Sai da na Aliyu dai an kai mashi na huɗu, ya ce a'a, to daga me da me zai kaza, da me zai kaza, da me zai kaza. An fahimta ko? Eh, sai dai mashi bulala shi sai dai na Aliyu. Summa in haka ne?
Summa in saraka.
Yawa, sannan idan ya ƙara yin satar, kun ga ba saura. Ko ba haka ba ne? Ba saura yanzu. Ba yanzu in aka yi haka nan, aiki wa ya gani? Eh, shi haba, kai ma aiki ya ga ka. Ko za ka bari ya mutu? Kwarai kam, yan uwa za su ta aiki. Kwarai kam, yan uwa za su ta aiki. Da ya mai wanka da menene da dai sauransu dai. Eh, ko ita wahala da shi, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wato shari'a duk inda aka bullo ita ma ta bullo. Duk inda aka bullo ta bullo. Ba ka lalace mata. Ah, ina muke? Yawwa, Sayyidina Abubakar ya aikata haka. Shi ma ya aikata haka. Eh, wala makhalifa lahum, ba mai saba masu. Mina sahabta, daga cikin sahabbai, amma bayan su na ce muku Sayyidina Aliyu an kai mashi na ƙarshe ya ce a'a, ba shakka. Wajen kauniha al-yusra, bayanin kasancewar ta hagun, ittifaqu ko yawa haduwan man sara ila qada'i rijl, wanda suka tahi zuwa a yanke kafan nan, ba da yaddi, bayan hannu, ala annaha al-yusra, cewa hagunci ake ne. Wa zalika ma'ana qaulihi ta'ala, ya ce min khilafin, ko ba haka ba? Yace da saɓani. Eh, ba gaba da za a kama hannu da hannu, an yanke wannan hannu ya ƙara, to a ce kuma a ƙara yanke hannu. A'a, da saɓani haka za a bi daki daki yanda shari'a ta ce. Mun fahimta ko? Wa qawluhu ta'ala, magana Allah da yake cewa au menene, yunfau min al-ardi, ko a kore shi daga nan ƙasar, daga wannan garin. Ba ana ne ka tayi ba ne, ana ne a je a sa shi kurkuku. Mun fahimta ko? To wannan magana au yunfau min al-ardi, gashi nan Ibn Abbas ya ce, qala Ibn Abbas, huwa shine an ya hadara al-imamu damahu, shugaba ya banzatar da jinin shi, ma'ana jinin shi banza, wanda duk ya ga shi mun ba shi izini ya kashe shi. Mun gane ko? Eh, wanda duk shine ya hadaru, ayi kwatanci da shi. Kun ga yanzu ai hoto ake tuturawa ko, wanda ya laifi ana so a kama shi ko in ya ɓace, to sai ayi kwatanci da shi, gashi gashi na wanda duk ya ga shi, shugaba ya yarda a kashe shi ba komi. Shine hadarul imamu damahu. Fa yaqulu, sai shugaba ya ce mallaki yahu, wanda dai gamu da wani mai kama kaza, ai kyakkyawan kwatanci don kada a zo ba a kwatanci mai kyau ba, bare ma kila an ce za a ba da kuɗi, akwai wanda ya kamata a ce za a hada mashi da kuɗi ko? Yawa, ai kyakkyawan kwatanci. Shugaba ya ce wanda duk ya gamu da shi, an gane ko, ya falli ya qatuluhu, lalle ya kashe shi.
Duk wannan wanda ake magana a kashin kowa ka yi A kora.
Wanda aka ce a kora. Shi ne ake magana. Aka a kora. An gane ko? Ko a kashe shi ko a kore shi daga ƙasar.
To kila ya ɓace, ya yi abin da za a yi wannan shari'a amma ya ɓace. Yawwa, sai shugaba ya ce wanda duk ya gashi ya kashe.
Inda ya ƙi za a hukunta.
Yawwa, ya ƙi tsaya a hukunta shi. Yawwa, ma'anar kenan, ya ƙi tsaya a hukunta shi. Wanda duk ya game da shi a yi kyakkyawan kwatanci a kashe shi. Ana yin haka na kwanan gobe ko? Hukuma ta kan ce ta ba da kuɗi ma ga wanda ya ga wani mai laifi. Haza malai ce to wannan fa fi man yuqdaru alaihi, ga wanda aka samu iko a kan shi, wanda ya samu iko a kan shi. In ka san an ka tare shi ka kashe ba za ka iya ba, kila ma ya gama da kai, ko ba haka ba, to ka bari ka zo a biyu.
Ya ƙara wani.
Kwarai, ya ƙara wani laifin. Mun fahimta ko? Amma man qabila alaihi ko, amma da aka kama shi, shine kubula, an kama shi ko, fa na fayahu min al-arli al-habas. To me kore shi daga ƙasar? To a daure shi. Mun gane ko? In aka daure shi an hana shi sukuni yawo a cikin ƙasa, a daure shi shine kore shi. Wasijinu, a sa shi kurkuku, shine an kore shi. Ba shi aka wuce ba. Aka ce wuce ba shikenan an ba shi dama ba. La'annahu, domin shi, idza bisa, idan aka daure shi, wa mani aka hana shi min at-taqallubi, kai da komo, fil bilad, da garuruwa, to faqad nufiya min hakina, an kore shi. A sa shi kurkuku sai abin da hali, in zai zama rai da rai ko kuma wasu watanni ko shekaru har inda ake ganin da ya gyaru. To in ana ganin yiwan a hitar da shi nan da shekara ko shekara 2, in ana ganin haka, in ma za a bar shi ne rai da rai a yi. Muna fahimta? Anshada ibn wa ibn Qutaybah ba yayi wata waƙa, shine anshada li ba'aril masjuni, ga wasu daga cikin 'yan kurkuku, shi'ira waƙa gashi ne, shine anshada. Yace kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha fa lasna min al-ahya'i fiha wala al-mauta, idza ja'ana as-sijjanu yawman lihajatin ajibna wa qulna ja'a hadha min ad-dunya. Kun gani ko? Balaga ce sassa. Yace mun hito daga duniya, mun hita daga duniya, kuma alhali wa nahnu min ahliha, mu kuma 'yan duniya ne, yanzu gashi ba mu cikin ta. Haka yake so ce mana, ga mu 'yan duniya ne, ba mu cikin ta. Kenan yana nihin muna kurkuku. Mun gane ko ba gane ba? Ba gane nan ba. An gane ko? To yana so ya mana tashbihin cewan 'yan kurkuku kaman ba duniya suke ba.
Saboda an koyi su.
Yawwa, kaman ba duniya suke ba. Bari in ƙara muku wani haske. Shi yasa aka ce wayan duniya da daɗi ko kuma dai wani abu. Wannan ɗin yana kwatanta man wani tsoho da muka zauna wuri ɗaya da shi a Kaduna, yana gadi. Yana gadi a wani kamfani, sai aka saci mota. Da aka saci mota, aka kama shi, aka kai su CID ake cewa ko? Yawwa. Shi ke ban labarin nan. Ana shiga da shi, sai suka yaran wai ashe wai nan CID a kurkuku dai gaba ɗaya ma akwai wani shugaba da ake sawa. Cikin su ya su shi ne kam ƙwarai yanzu nan kamar wata ƙasa ce, kamar shi ne shugaban ƙasa, wannan shugaban da za a sa. Eh, kawai ina shiga sai aka hushi da bugu, sai yake babban ya ce kai ka ku ƙyale shi, ku ƙyale, ba ganin dattijo ne, ka ku duke shi. Shi ke ne ya ce zo baba, sai aka zaunar da shi. To ba ya ji daɗi ba tunda an ce ka duke shi. To sai aka ce, sai ya fara mishi tambayoyi. To baba, me ya sana'a ka kai? Sai ya ce ni ɗan gadi ne. Ce a ‘yan gadi ku ke taimakawa kuna kuwa ana kama mana kashewa. Ya ce wallahi kuwa. Ya ce sai na ji na ciki na wani wallahi tallahi. Saboda.
Sata ta kawo shi. Eh, kware fa, shi dan gadi ne, an ɗauki mota. Yace ashe kuke kuwa ana kashe mu. Yace sai naji kuma hankali na fa tashi, da na samu sauƙi. Yau to abin sa nake so mun kwana, sai ya ce to yanzu baba ka san inda kake? Sai ya ce nan na zo kurkuku ne. Ce a'a, ba haka nake nufi ba. Sai ya ce nan Kaduna nake. Ce a'a, ba haka nake nufi ba. Ya gaza ba da amsa. To sai yake ce mashi nan kana ƙasashen waje ne. Kuna fahimta? Nan ƙasashen waje kake. Da raba ba Najeriya kake ba. Yawwa, ka gani ko? To ka kake ne ya kama da wancan wani ce mun hita daga duniya, amma kuma mu 'yan duniya ne. Shi ne nake kawo wannan kwatancin. Eh, nan kana ƙasashen waje ne. In ya je kurkuku yanzu kaman ka fita daga Najeriya. Shi ne yake cewa kharajna min, mun hita daga duniya, mu 'yan duniya ne, wani hannu mun hita duniya, mun hita. Kaga shi lahira ya je, ba maganar Najeriya ba. Yayi mun yi wa nahnu min ala, mu kuma gashi 'yan duniya ne, amma yanzu ba mu cikin ta. Ma'ana wanda ke cikin kurkuku shi yanzu ba duniya yake ba. Tashbihi ne. Ko bi sai ko ba haka ba? To shi yake cewa falasna min al ahya'i, ba mu kasance rayayyu ba, fiha a cikin duniyar, walal mauta, ba mata ba muraye. Yawa, ba mu mutu ba mu rayu ba. Kila an fahimci wannan. Eh, wala ya mutu fiha wala haya, ko ba haka ba? Haka Allah ce ba mu mutu ba, ba mu rayu ba. Yana so kwatanta mana kurkuku, in ka shiga kurkuku kai ga kanan dai ba matacce ba, ba rayayye ba. Kuma a zahirin magana yana so ba ma duniya yake ba. Eh, kurkuku haka ne, musamman wannan da ake cewa CID, CID ake cewa ko? Yawa, yana so ya ga mana wahalar kurkuku, kuma haka nan ne. Akwai wanda zaka je ka ga dan uwanka, kana ganin shi sai kuka, kana ganin shi kun haɗa ido sai kuka, zaka ji kawai hawaye ya zo maka, tabbas ya fita kamannin shi. In baki ne za ka ga ya koma fari.
Malam Abdul Jabbar Mai kurin tsiya.
Eh.
Kwanan nan da aka nuno shi. Gaba ɗaya duk ya laushi ya la'asar.
Yawa.
Wanda ke cewa ya fito yawon gaba ɗaya ba mu iya ci gashi da shi.
Yawa.
Yanzu sai ga wani Kirista ne irin masu rajin abin nan ɗin Najeriya ɗin kuwa. Shi ne kai mai ziyara.
Yawa.
Dama ya postin ke irin rubutu game da a sake shi a wani ne. Shi ne sai gashi an nuna yana cewa ai ban ga yadda ya gane shi ba. Na ga ce ka yi postin game da ni.
Yo. Wani
A lokacin kan malam in yana idan yana kuri, wallahi za ka ɗauka shi ne shugaban ƙasa. A irin yadda yake gwaza tsiya.
Yawa. Yawa. Yawa.
A zo a zauna. Ya ce wanda ya gaza a kai shi kurkuku. Lafiya Shi wannan magana.
Yawa. To a nan garin wani yaro matashi. Wasu daga cikin mu nan kila sun san shi. Haka nan ba wani gaira ba dalili ya samu wani yaron ƙauye ne ya ribirbiɗa abu ɓatacce. Sana ana kurkuku. Ba wata hujjar da yake da ita. Shine yake cewa a kai ni kurkuku, an kai ni dan mabuɗin ya faɗi. A nan aka yi wannan. Eh. Aka ko kai shi. Wallahi tallahi aikowa yake na roƙon arziki dan Allah da Annabi a je a taimaka mishi. Ba wallahi haka aka. Yawa.
Nan gobara. Ba kan maganar yarinya ba. Zai rabu da mata, aka ce shari'a ta ba da dama a ba yarinya, a ba uwar yarinya.
Yawa.
Ya ce samun bai ba da.
Yawa.
In kai shi da mukullin kashi.
Kware.
Da aka kai shi rabin sati.
Yawa, yawa.
Ya ce to wannan tsagerancin da kai mamu shi ne maka yi sati. To yanzu kuma tun da kayan hukuma.
Yau rashin kunya.
Rashin kunya. To za mu sake mana.
Yawa.
An je ba da
Wasa wuri yake wallahi. Ai wasa wuri yake. Wallahi wani ma bai taba ganin shegantaka bai taba ganin ciya ba. Ka ji na ta wani kuri. Ka ji har mutum na magana sama da ƙasa ta haɗe. Kai wane ne?
Alƙali ya kai shi. Lokacin alƙali ne.
Eh, sama da ƙasa ta haɗe, haka za ka ji ce. Sama da ƙasa wata haɗe. Wai sama wannan da wannan. Eh?
To wallahi samun wuri ne. Wallahi ai ba gara gararre sai bararre, in ji Bahaushe. Haka nan ne. Wallahi ne yake cewa a kai ni Ɗan Mabuɗi, kuma sai gashi akwai daga Birnin Gwari yana roƙon arziki, dan Allah da Annabi a je a hitar da shi.
Wato dan makullin a nemo shi.
A nemo shi. Ai sai ka ga a gaya mashi to an yi da ɗan makullin ya ɓace. Yana roƙon arziki. To wani abin da ya sa shi bai ma san, wani ma fa bai je ko ina ba. Bai ga rigingimun duniya ba, ɗan gwargwadon hali da dai sauransu abubuwa, ba inda ya je iya kashi nan. Amma ka ji yana kuri yana kirari, ba uban da ya isa. Ka ji mutum ya ce ba uban da ya isa. Hada uban shi kenan ko? Eh? To shi nake kwatanta mana maganar kurkuku. Cewa 'yan kurkuku kamar lahira suke, a taƙaice magana haka take. Ina fata an gane ko? Yawwa. Shine wannan sai na tuna wannan labarin da tsoho ya bani. Ina kake baba nan? Ya ce ina kurkuku. Ce a'a kai ba haka ake nufi ba. Ya ce ina Kaduna. Ce ba haka ake nufi ba. Ya gaza ba da amsa. Ya ce to nan kana ƙasashen waje ne. Kwarai kyau. Eh. Ai wallahi malam, ka san abin sa wasu kamar wasu matasa, wasu daga cikin matasa sun yi wannan abin. Wallahi ba san komai ba. Ba abin suka sani na duniya. Suna nan kullum su ci tuwon su, su koshi, iyakan ba su san ma abin da duniya take ciki ba. Ba su san wata rigima ba. Ba su san hitintunu ba.
Malam Basiru wannan. Gidan haske. Yana ta iya shege. Shine sai yake cewa ai a kai shi gidan yari. Ai ko za a kai shi gidan yari ne. Ai Mustapha na gidan Kurmin Giwa. Yake ce a'a ka daina magana.
Yawwa, ƙwarai. Yanzu kaga ai tsageru akwai su a gari. Amma lokacin da wata hitina ta tashi aka ce kowa ba a son ganin shi. Ba a son ganin kowa, a ce daga 'yan sanda sai wasu dai wanda ba za su. Kana ganin wani? Kaman Kaduna sai ka iske kaman an share. Billahi lazi kaman an share. Don na gani ma ido na. Yadda ka san an share. Abin ka gani akwai tunani, ka tsaya kana tunani yanzu kaman Kaduna nan da za ga mutane kaman abin ga a ce wai yanzu ba kowa kan titin nan. Ka je Ahmadu Bello ka ga ba kowa. Billahi lazi ba kowa. Sai jami'an tsaro kawai. To ka hito mana. A haɗa ka da bakin bindiga yanzun nan. Ba tambayan ka za a yi ba. Wallahi ba tambayan ka ba. Eh, ko a kama ka a jefa bisa mota. Mai dama dama kenan. A jefa cikin wata mota, wannan tangarman mota. Eh. Amma kai mutane ta wani wai ba uban da ya isa. Ai menene kai baka ga wahala ba wallahi. Wallahi na kila na taɓa baku labari. To sanda ake rikicin kudanci da Kaduna nan. Eh, Allah sa ba rabon kwana ne a ƙare. Ina dawowa gida ranar Alhamis. A ran Laraba an manta shi, mu Laraba muke shi ne kaman abin gana mu. Eh, to kawai sai na ɗauka ba zan zo gida ba wannan satin. Shikenan wallahi ran Alhamis kawai sai ji kuma zuwa gida ya kama ni. Kawai na ji kawai gida nake so, ban da wata hujja ma da zan ce me yasa Allah ya karkata ni zuwa komawa gidan. Kawai in ɗora kayana sai gida. Shi ne da wani da safe kawai sai muka ji, sai na ji ina nan. Ni wallahi na ji rikici na Kaduna ya kece mana. Komawa ta gagara. Wata aka yi kai in kai muku labari da rikicin da ya ɗan kwanta. Da na koma, ashe ma an ce an saki dokar, amma wallahi ba a yi normal ba sam. Da na koma ɗaki na, maƙoci na iske an kashe shi. Maƙoci na an ji ma wani rauni. Wasu maƙota nan wani ya zo na nuna mani kanshi, bindiga ta kere shi. Na ce, "Oh, kai Allah shi abin da gani kenan ka kora ni gida." Billahi lazi kuwa. Kaga wanda ya san Abuja Road daga haka ɗin nan, in za ka je unguwar Sunusi kana iya ketarawa, gawawwakin mutane ga su na cikin fadama. Billahi lazi birjik. Na ce, "Oh, Allah da iko. Yanzu Allah shirya ne in je gida kada wannan musibar ta." Wallahi tallahi malam. Ai shine nake baku labarin wani Hamisu, na kila na shi baku labari mai cewa sai an yaki arnan nan. Arna kan mu zauna. Kai za arnan da me da gaske da su. To da wannan hada ya tashi sai je ɓoye. Allah.
Ya ɓoye. Aka taru, to ya za a yi jama'a? Zo ina Malam Hamisu ya zo ya mana kwamanda. Billahi wallahi tallahi malam. Eh, duk wannan kurin ashe da baki ne. Aka waiga cikin mutane ne, ina Malam Hamisu? Ba shi. Sai wani ruga ya ce bari in je gida. Ko da aka je ya turo kyaure ya kulle gida. Aka kwankwasa, ya ɗan yi leko da ke, kai Malam Hamisu ya aka? Ya ce wallahi ina ɗaura roba ne. Roba, roba wai. Dan walibi. Kai ka ji ana magana abin da bindigogi da kyabo da menene, wai dan kwan halbi. Kaga daga nan lagon shi ya karye, ba zai ƙara mutane wannan kurin ba. Ko ba haka ba? Allah gane da. Ya ce menene? Iza ja'ana sijanu, idan yan kurkuku suka zo mana yawman, wata rana, an gane ko? Yawwa, lahajatin, don wata buƙata. Buƙatar an kawo su, ana yi kawo ko? Eh, an zo an tsare to ga su. Ai buƙata a tsare su ne ko? Yawwa, ajibna, sai mu mamaki, sai mu yi mamaki. Wa qulna, sai mu ce ja'a haza min ad-dunya, kaga wannan daga duniya yake. Ko ba gane ba?
Kamar an zo wasu visitor.
Yawwa, eh, ga su waɗannan daga duniya suka zo. Kun ji fa? Ashe kurkuku, ashe kamar lahira take. Ba ka iya komi. In yanzu ka ce kana jin kashi, aka ce ba ka zuwa, dole ka daure a nan, dole sai dai in za ka sako shi nan. Da dai sauran wasu abubuwa. Saboda haka duk wanda ya shiga kurkuku, musamman babban irin, akwai kurkukun za ka shiga, yanayin laifinka ba za ka miƙe tsaye ba, ba kuma za ka zauna ba. Ko ba haka ba? Ana faɗin irin ta Daura, tana, akwai mugun kurkuku a Daura, ana faɗin ta. Tana kusan daidai da ta Lagos da ake ce mata menene? Kirikiri. Kwarai kam. Ba zama ba, daidai da laifinka inda za a sako, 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 inda za a kai ka. To idan wani ya hito, musamman ɗan uwanka ne, kawai sai ka ji baka san sanda za ka yi hawaye ba. Kaga dai ba a maka aski.
Irin ta ce aka shirya Birnin Gwari.
Yawwa, irin ta ce fa.
Mai martaba tsohon sarki ya zo ya gani. Ya ce za a
Yau ƙwarai daga nan ta kuma tsinu. Ta kuma tsinu. Saboda su kuma 'yan siyasa lokacin nan sun samu abin gori, suka ce ya rasa abin da zai roƙo mana sai kurkuku. Kun san wannan ne, shine ɗan majalisar sa, wane ne? Na mance ɗan majalisar lokacin wanda shine ɗan majalisar jiha a nan Birnin Gwari. Ɗan Birnin Gwari, na mance ko yau, eh, Lawahi. Shi fa Lawahi ne ɗan majalisa a ƙarƙashin GNPP. Yauwa, to daga nan kuma aka samu abin kamfe. Yanzu duk Birnin Gwari a rasa abin za a roƙo muku sai kurkuku, kaza, kaza, kaza. Ga ta nan, ga ta nan, ita ma har yanzu ba a taɓa sa kowa cikin ta ba na maganan ko a yi wata ma'aikata. Ya, shi kenan komi har yanzu. Eh, ƙwarai. Shi sarki, shi wancan tsohon sarki ko? Yana da daraja, ya yi suna, ya yi suna, in ya tsine ma abu, insha Allah ko ya sai ya lalace. Shi yasa lokacin aka ta ji mishi tsoron S Power. Duk sun ɗan sa ƙafa wando ɗaya da S Power. Musamman saboda hitar da kasuwa. In ba ku mance ba. Shi ya daddage sarki ba za a hitar da kasuwa ba tare da yan majalisa. Amma kai S Power ka rince ido. Sai da aka hitar da kasuwa nan. Ita da ita kuma sai zama albarka. Tun daga na Birnin Gwari ta buƙata. Ina ga bai, eh? Yau da kyautar Shata. S Power ya ƙwace. Ya ce, "Kai man zambo," in ji S Power. Ya ce, "Ba a yi don kai suna." In maka waƙa kai suna. Kwarai kam. To, na ji tarihin wannan, fi sabilillahi ban sha'awa. Audu Dangude, wanda ya taɓa shugaban ƙaramar hukuma. Ya yi tarihin, an tambaye tarihin Birnin Gwari a rediyon Nagarta. Wallahi na ji daɗin tarihin nan nashi. Shi wa? Ni kai shi ba tsoho sosai ba, amma tarihin nashi na saurare. Daga cikin abin da ya ce, sarki ya tsine mu kura nan ƙasar Birnin Gwari, kuraye. Dalilin kura ta kama mashi ko ɗan bunsuru ko menene ya tsine mu kuraye, daga nan sai zama kuraye ba su a wannan Birnin Gwari.
Sai dai an kawo su.
Yawwa, sai dai an zo da ita. Sai dai masu wasa su zo da ita. Da dai sauransu, ya yi tarihi mai daɗi. Yawwa, ƙwarai kan mutuwa take. To sarki ya tsine mu kuraye. To mu je malam kada lokaci. Yawwa, muna fahimta wannan ko? A taƙaice kurkuku matsayin kamar lahira ce. Yawwa. Ƙala ya ce fa mujarridi Tsantsar qada'u dariqi, fashi da makami, wa iqafatis sabil, da tsoratar da hanya a hana mutane wucewa. Qad irtakabal kabirata, duk wanda ya wannan ko wanda suka yi wannan sun hau babban zunubi. To yin haka kawai, an tsare hanya an tsoratar, ko ba haka ba, an ce babban zunubi. Fa kaifa iza akazal mal, ina ga ya anshe dukiya, ina ga ya anshe dukiyar mutum da ya zuha ya nema. Ka je kasuwa ko kai noma ko dai wata sana'a, an zo kawai an anshe. An gane? Au jurhin, ko ji ma wani rauni, au qatalin, ko ya kashe wani. Mun fahimci wannan ko? Tsare hanya kawai babban laifi ne. To ina ga kuma har ka kashe, ka karya, ka yi wata tsiya. Wannan ka zo ka ɗauki mutum hanya ka je ka ɗaure can kaman ka samu sa. Shi yasa da ka tuna lokacin ka ji haushi, sai ka tuna tun da dai za a mutu. Ko ba haka nan ba ne? Tun da za a mutu, ai alhamdulillah, inda ba za a mutu ba, waɗannan mutane da sun more, a ce sun ci banza tun da za a mutu ko? To duk mu kara hankuri. Wanda ya kashe wani, shi ya ta zaman shi. Eh, ya ta zaman shi, ya ce shi ba za shi ba. In ko ya mutu, ai shikenan an haɗu. Mun fahimta? Ina muke? Faqad fa'alaha iddata kaba'ira. Iddata kaba'ir, lalle ya aikata kaba'ir, ya aikata zunubi babba da yawa ne. Idda da yawa ake nihi, daga adadi ne. Ma'a ma galibahum alaihi, tare da abin da ya rinjaye su akan wannan zunubin, min tarkin salatin, daga barin sallah. Duk mai wannan aikin bai damu da sallah ba. Kun gane? Duk mai wannan aikin bai damu da sallah ba, ko dai ba ta damun shi, to ya ma hana ayi?
Balle yayi.
Ko ba haka ba? Eh, hana suke ayi.
Za ka roƙi Allah ne.
Eh, kaka roki Allah. Eh, nan ne wa infaqi, da kashe ma ya'khuzunahu, abin da suka karɓa wajen mutane, fil khamr, ga giya, su cin giya. Mun je nan Makera kwanaki, ana gaya mana sanda aka kama su aka sara masu kuɗi a gwan da ya tsare su, tsayuwarsu da suka yi nan daga wajen isha'i zuwa asubahi bayan kiran sallah. Aka ce mu dai taba, aka ce mana taba 70,000 ya shanye. Billahi lazi kuwa. Eh, wata irin taba ce shi kadai, wallahi ta 70,000. Eh, to wasu suka sani. Eh, kudai sannan ya abin ga in ta mutu sai ya ƙara kunna. Sai da aka yi asuba suka ce taba 70,000. To ka ji wa ke kai mishi wannan taba a cikin daji, cikin daji ta 70,000. Yanzu kuma gobe ma ba zai iya, bai iya daurewa a ce ba zai sha ba wata rana, gobe ma ya ƙara shan wata. To a wuni fa, wannan an yi ne daga wajen isha'i zuwa asubahi, aka ce ya shanye taba 70,000. Su dai suna kallon wannan abubuwa da yake shan taba shi, ba su ma taɓa ganin irin shi ba.
Liman ya ce kaurin ya dame shi, ya dame
Da muka tashi an aje masu kisa can, wanda duk ya bullo ce zai gudu, ku kashe shi. Haka aka yi. Daga asuban nan aka ce zuwa ƙarfe 8 na sahe su kai kuɗi. Sa'an asali da miliyan 14 aka ce musu, shi 12 da farko. To aka samu waɗannan suka ɗan sassabta nan da ƙarfe 8 aka buga, aka buga nan cikin garin ba kuɗi, shine aka ce a saida. Shine aka je aka haɗa wannan kuɗin miliyan 4. Ƙwarai ƙwarai kam, ka gani? Eh, ya ce a je a sayar, amma matsayin rance ko? Ai ba kyau, rance ya bada. To in ba shi haka da ce suka ce wallahi, suka ce wallahi sai mu fasa ku, ko ba ku mu tada ku garin. Ko ba ta yi wa, suka ce ranka idan suna yi wa. Ina muke? Eh, ina ne? Haka ne shaye-shaye.
Giya, wa zina, da zina, wal muwadatu, wal luwadatu, da luwaɗi. Waɗannan ba sani ba da luwaɗi. To an wuce wa gaida zalika, an wuce nan nan ne ake yi. Shine abin ya aka nuna min al-kamri wa zina wal luwadati, ma da ya sa luwaɗi nan ba mu sani ba waɗannan ɗin ko suna haka, Allahu a'lamu. Wa gaida zalika, da dai banna, kuɗin da suka karɓa banna suke ta yi da su kawai, banna suke yi da su. Malaci nas'alullah al'afiyata, muna roƙo Allah ba mu lafiya, amin, min kulli bala'in, daga kowane bala'i. Me yake wannan bala'i? Yanzu kamar yanzu mutumin da ya zo ya kame kai, je tsare ka cikin wannan hunturu, ga ɗauri, ga wata tsiya, ga yunwa, ga barazanar rayuwa kullum. Allah da iko kuma sai ban mutum ya jinkirta mashi, sai ya jinkirta mashi, domin me? Ba wani abu ba ne wurin Allah, zai zo ya same ni. Ba haka nan ne. Ko da bayan abin gaba ne. Ana ba ku labarin wanda ya ce wai magana ba ta daɗin faɗi, amma dole mu faɗi. Ya ce wai mutane sun yi ƙarfin Allah. Na ce inna lillahi, aka ce wane ya faɗi? To sai tashi na je wurin shi, sai yake bani hujja. To wai abin da ake yi ne malam, ni na ga abin kaza kaza ce daga haka ce sun yi ƙarfin Allah, kai ko wani magana taka. Sai ce bari in baka wata kisa. Shi manzo Allah ya ce al'umma shida in wancan ana kowane annabi ana halakar da al'umma, ko ba haka ba? Shi manzo Allah ya roki Allah ya bar mana al'umma ta, sai kowa je iske aikin shi. Ko ya zo wannan kai gadama wannan, ya ce a'a, ya ce da Allah irin wannan magana ka ko a ko hukuma sai karinta ba wala ko hukuma sai dai an ƙyale. Duk wani abu da ake ƙyale ake su ko masu kyalewan kasai tsamanin Allah zai bar su ran tashin kiyama, suna ɗauka abin kamar wasa. Wala duk wani wanda yake da haƙƙin ya ce ko ya aikata gwargwadon hali ya ƙi akan wannan abin, wallahi sai Allah ya tambaye shi, zai yi mai sababiyan shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. To.
Malam, juyin mulki ne ba an da kai. Amma haka ƙasar ta tashi ta shiga sai ta hanyar juyin mulki.
To ka gani, to ka gani, bare dai waɗannan ƴan tsirarin mu a wajen mu a gwamnati. Allah dai ya saka. To kaga wannan abin bai ban haushi irin masu hitowa. Yana can cikin gari bai san abin da mutane suke ciki bai zo na ta wani surutan banza. Ai to nan su ake, ai wace tsiya ce, shi bai san mutanen nan ba. Ai faɗa ne na manoma da makiyaya. Haka suke ce, ai faɗa ne mai wuya, ai faɗa ne na sunkuru. To ya za ka yi ka yaƙi mutum? Ba shi ɗaya yake ba, ba ce maka ba shi ɗaya yake ba. Ya rufa ya ce duk wanda ke cikin daji mugu ne. Ko haka yake ba? Duk wanda ke cikin daji da makami yana cewa a shiga a koro su, a tare hanya. Ba haka yake cewa ba? Ko dai da ba da gaske yake ba, mu dai mu a ganin mu yanda muka ji da gaske yake mu a wurin.
Malam ya lalata.
Ah, wallahi da gaske yake nake tsammani.
Kama aka kai can.
Eh.
Ba a jawar bam.
Kwari zai a gama da su gaba ɗaya.
A gama da
Shikenan, a gama da su gaba ɗaya. Sauran dubu sun huta, dubbai sun huta. Eh? Yanzu nan kaga kuna cewa ku je ku shige su can, sai ka ji surutu. Amma su za su shigo su faɗaɗo su zo su same ku, su yi muku illa, su koma cikin daji. Ko amma a ce wai kada a je wajen mutanen. Kada a je, ai ban ba su ɗaya ba ne, wani za ta shafi wani. Wane ne? Eh? Ila aka kamar da magajin gari ya ce, shi wanda ya ce ko da shi ne a je a haɗa. Mu je ka an je a haɗa da wasu mutum 10 kamammu. Ko ba haka nan ba ne? Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma mutum nawa suka ji sauƙi a nan? Mutum nawa za su ji sauƙi akan hanya? Da gidajen mutane. Gidaje kuka je kuka samu mutane cikin gidaje, gona. Wa amma ana gani wai ƙasar da wai shi ke da ƙyale mutane. Daga ji mutum ya zo wai shi wani ma wai malami ne. Shi kuma ya san hukuncin wanda ya yi mashi, ya san hukuncin.
Malam, mutanen da suna cewa su ba za su ce sun ji daɗin shigowa layin Hausa ba, amma ta wani ɓangare sun ji daɗi saboda wani kwamanda da ke fitinar su an gama da shi a layin Hausa.
To, kwamanda irin nasu. Kware. To Allah gane da mu. Eh, kware fa. Eh, sosai kam.
Kuma tun da aka gama da shi a layin Hausa
Sai suka ji shiru. Alhamdulillah. Allah ƙara mu nasara. Ya mu kaga a ganin mu sai mun kaman kaza kaza, to amma abin ba shakka kaman da ya faɗi. Tunda mutanen nan sun ji zahi, sun ji zahi, sun ji zahi. Shirye-shiryen da suka yi ya ruguje. Ya ruguje.
Dole mutum ya tambayi kai shi, wai me dalilin jin zafi?
Eh, ƙwarai fa.
Mutane sun kashe mana mutane.
Sun kashe mutane. To me in ban da irin halin su, me da za ku ji zafi? Eh, ko kuma mutum da kuka kashe, in kun ce an kashe muku mutum, mutum nawa kuka kashe, mutum nawa kuka ƙwace babur, mutum nawa? Allah dai ganar da mu. Allah ba ganar da mu. Zai mu kwana nan. Eh, muna neman Allah ba mu lahiya. Haka ne ko? Yawa, min kulli bala'in shi muke magana, wa mihinatin, mihina, bala'un, duk ma'anarsu ɗaya. Yawa, masibu shine mihina. Innahu jawadun, mubalaga ko? Shi mai yawan baiwa ne, karimu mai karama ne, gafuru mai gafara ne, rahimu mai jin kai ne. Allah ba mu dacewa. Alhamdulillah, abin da muka daidai Allah kawo mu ladan shi, kawo mu ikon aiki da shi, mun samu kuskure Allah gafarta mana. Eh, sai sharhi ko? Eh, haka nan sai sharhi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. الحمد لله.